Duk mutumin da ya ce manzo Allah bai san gaibu ba, yayi shiru bai yi bayani ba, ya ridda. Domin Allah yana gaya masa, yana ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka, zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka. Kai kace bai sani ba, bai sani ba kenan. A'a, gaibu hawa biyar ne a cikin Alqur'ani suke, hawa biyar ne. Na farko, ba wanda ya san gaibun da Allah yake nufi sai shi, shi kadai, na huwiyarsa. Ha, menene malamai? In daina nawa ne, ku yi naku.
Da ku ake magana ke, da ku ake magana ne.
Allah yana ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Sama da ƙasa ba wanda ya san wannan gaibun sai Allah shi kadai. Shi ne na kunhul haqqi, na huwiyatu zati, ba wanda ya je kusa da shi ma balle ya san wurin. Na biyu, Annabi Muhammadu ne kadai ya san wani gaibun da dukkan halitta ba ta sani ba. Yana zuwa a cikin suratu Ali Imran. Ubangiji yana cewa wa ma kana Allahu liyudliakum alal ghaibi walakin la yajtabi min rusuli man yasha fa aminu billahi wa rusuli. Allah ba zai sanar da ku gaibinsa ba, amma zai zaɓi wani cikin manzanninsa ya sanar da shi. Ko manzanni dukkan zaɓaɓɓu ne. Allah yastafi min malaikati rusulan wa minan nasi. In an ce za a sake zaɓe, kai a ganin ka wa aka zaɓa kenan? Annabi Muhammadu, mai cewa li waqtun ma Allah la yasi'uni fi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ina da wani lokaci tsakanina da Allah ba wanda ya san abin da muke ciki, komi isan manzo don manzanci, komi isan mala'ika don kusanci. Ina a bari karasa. Biyu kenan, na Allah shi kadai, na Annabi Muhammadu shi kadai. Akwai gaibun da ya hada annaba gaba ɗaya cikin suratul Jinni, yake cewa alimul gaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada min rasulin. Gaibu nawa kenan aka samu? Na Allah shi kadai, na annabi shi kadai, na annaba su kadai. Akwai gaibu wanda Allah ya sanar da siddiƙansa. Siddiƙai waɗansu bayin Allah ne, sakatarorin annaba. Duk inda annaba suka shiga za su shiga tare da su, amma su ba annabawa ba ne. Babba daga cikinsu a cikin musulunci sai na Abubakar. Abubakar ya bai wa ‘yarsa uwar muminai kwandunan dabino. Ya ce in baki sa an ɗauko ba har na mutu ya zama gado. Ku kuma magada na ma illa akhawaka ukhtaki, ku biyar za ku gaje ni. Yan uwanki mata guda biyu, yan uwanki maza guda biyu, ku biyar. Sai ta ce a baba, na san yan uwana maza guda biyu, na san Abdulrahman, na san Muhammad. Yar uwata mace na san Asma'u, wace ce ta ukun tamu mu mata? Ya ce Bintu Kharija Habiba tana da ciki, matata tana da ciki. Uraha jariya, ina ganin mace za ta haifa, ina ganin mace za ta haifa. Sai da Abubakar ya rasu matarsa ta aihu, ta haifi iya ta mata, aka sa mata Ummu Kulsum. Ta isa aure zamanin Sayyidina Umaru. Sayyidina Umaru ya nemi aurenta ta ƙi, ya kaɗa ya rawa, Aisha ta kaɗa ta wallahi ba zan yadda ba, ta ƙi yadda. Sai Ummul Mu'minin Aisha ta samu damuwa, ta nemo Amru ibn al-As, da Allah kai ne mai warware waɗansu rikita rikita, da Allah ga abin da ya same ni. Wannan abokin babana ne, shi ne sarkin musulmi. Wannan yarinya hannuna ta girma, nayi nayi ta yadda yana son ta, ta ce ba ta so. Ta wannan kare huta abin ki, zan warware miki wannan. Sai Amru ibn al-As ya samu Amirul Mu'minin sai na Umaru, na ji labarin kana neman.